Kuma na ƙalubalanci duk wanda yake ƙalubalantar wannan layin na mai girma Injiniya Abba ko yake goyon bayan Ganduje, ya nuna mana bidiyon Ganduje guda ɗaya da Ganduje ya shagala da shiga ko da asibitin dabbobi ne duba halin da dabbobi suke ci lokacin da yake gwamna. Ba haka kawai al'ummar Kano suke son wannan tsarin ba. Tsari ne da ya musu ya daidai da tafiyar su, kuma suka tabbatar idan tsarin ya kai labari, su ma za su kai labari. Ka shiga cikin birnin Kano da ƙauyuka, akwai zargin mutane da yawa daga hukuncin kotun tribunal zuwa hukuncin kotun appeal ɗin nan da aka gabatar. Sun haɗi zuciya da yawa, wasu sun mutu, wasu suna asibiti, akwai wannan zarge-zarge. Kuma mu al'ummar jihar Kano, mu 'yan Kwankwasiya, duk Najeriya in kana neman 'yan siyasa da suke siyasa salin alin ba cutar da kowa, to mu ne number one a wannan ƙasa tamu. Domin mai girma Sanata Kwankwaso yana gwamna 99 zuwa 2003, aka yi canjin gwamnati aka ansa a hannunsa, ba a kashe ko ɗan tsako ba.
Ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Ba shakka abubuwa da dama suna faruwa a ƙasar Najeriya, musamman a wannan jiha tamu, dangane da dambarwa da ake game da kujerar gwamnan Kano tsakanin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, halattaccen zaɓaɓɓen gwamnan Kanawa, da kuma wancan tsagi na Gandujiya da suke ta ƙoƙari sai an ɗau haƙƙin da ba nasu ba an ba su. To abubuwa da dama sun faru, ba mamaki jama'a idan suka yi duba ya zuwa me yake faruwa a wannan jiha tamu, wai me yasa ma al'ummar jihar Kano suka tsaya tsayin daka sai sun bi wannan tsari namu na ɗariƙar Kwankwasiyya. Ba haka kurum ba ne, ba kuɗi aka ba su ba. Idan da al'ummar jihar Kano za su yi siyasar kuɗi, da yanzu wata magana ake yi ba wannan ba. Kowa ya san irin jajircewar da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya ya yi na ganin ya ceto al'ummar jihar Kano daga mawuyacin halin da suka samu kansu a ciki, musamman a mulkin a siyasa da aka yi na baya, bayan ya yi shekara 4 daga 1999 zuwa 2003 da ANPP ta zo ƙarƙashin Malam Ibrahim Shekarau ta shekara 4. Mai girma Injiniya Dr. ta shekara 8 kai. Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya zo a cikin shekara 4 ya kankare wannan dattin, ya farfaɗo da abubuwa da dama da ake zaton sun mutu har abada ba za su dawo ba. Kuma har yau yana nan akan bakansa, kuma wannan gwamnan namu na yau halifansa akan wannan gwadaban ya ɗora. Ba wani mutum da yake shakku akan haka. Yanzu kwanakin baya, ko in ce shekarun baya, babu irin dambarwar da ba a dinga yi akan cewar a kame almajirai, a hana bara, a yi wane ne da sauransu. Amma shugabannin an rasa mai basirar da zai biyo ta hanyar da za a bi a yi maganin abu. Duk a zatonsu za a iya maganin harkar bara ta ƙarfi ko amfani da jami'an tsaro ko ƙarfin gwamnati ko wani abu. Duk mai hankali ya san ba za ka iya hana wannan lamari da ƙarfin gwamnati ba. Domin waɗannan bayin Allah da suke aiwatar da karatun Alƙur'ani da kuma yin bara domin su karanta ko su karanci Alƙur'ani ɗin, suna da ƙarfin Allah su kuma. A daidai lokacin da kake zaton za ka yi amfani da ƙarfin gwamnati, su kuma suna da ƙarfin Allah. Za su bi dare su haɗa ka da sarkin da ya halicce su, kuma Allah ya musu maganin ka. Amma cikin ruwan sanyi, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kwanan nan kowa ya ga tsarin da ya fito da shi, cewar duk wani ɗalibi da yake tsangaya, wannan shine sharaɗin, sai ɗan tsangaya yake ƙasa da shekara 25, ya haddace Alƙur'ani, yake da ra'ayi ya zo a yi masa intabiyu, za a tsaya masa yi karatun zamani tare da wannan Alƙur'anin da Allah ya bashi haddasa. Idan ka ɗauki yara biyu zuwa uku a cikin wannan tsarin suka tafi suka girma, ba sai ka ce a gidansu kar wani yaro ya ƙara zuwa yin karatun Alƙur'ani haɗe da bara ba. Za su ɗauki nauyin ƙannensu su je makarantun tsangaya su yi karatun Alƙur'ani, kuma su ɗauki nauyin abin da za su ci ba tare da sun je sun yi bara ba. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za a bi a yi maganin barace-barace. Ba wani mutum da zai so ya ga ɗansa yana yawon bara sai dole. Amma baka ba shi gudunmawa ba, ka ce da ƙarfin tsiya za ka tursasa shi ya bari, ko ƙarfin gwamnati, to shi kuma yana da ƙarfin Allah da zai haɗa ka da shi ya maganinsa. To wannan hangen nesa na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi da yawa jagorori suka rasa, shi yasa ƙasar tamu ta rikice ta shiga wani yanayi. Sannan ka zo shi kansa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, tun da ya zo, ka duba yadda yake ta yawo asibitoci, yadda yake ɗaukan nauyin marasa lafiya ana fidda su ƙasashen waje, ba za su lissafu ba. To irin wannan Mutane masu irin wannan tunanin ka zo ka ce za ka raba su da al'umma, za ka haɗa kanka da aiki ne. Ba wani abu suka yi ake son su ba face irin wannan jin kan nasu. Nakan tuna wani abu da Abul Atahiya yake faɗa a wani baitinsa: wata kaffalal aitama an aba'ihim hatta wajidna annana aitamu. Yace bawan Allah ne karimi, mutumin kirki, ya zo da iyaye suka mutu suka bar 'ya'yansu, ya ɗauke su a matsayin marayu ya raine su. Sai da 'ya'ya masu iyaye suka dinga jin ina ma su ma marayu ne, saboda gatan da waɗannan marayun suka samu a hannun wancan karimin mutumin, 'ya'ya masu iyaye ma ba sa samu. Yau mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf abin da yake yi kenan a jihar Kano. Kuma na ƙalubalanci duk wanda yake ƙalubalantar wannan layin na mai girma Injiniya Abba ko yake goyon bayan Ganduje, ya nuna mana bidiyon Ganduje guda ɗaya da Ganduje ya shagala da shiga ko da asibitin dabbobi ne duba halin da dabbobi suke ci lokacin da yake gwamna. Ba haka kawai al'ummar Kano suke son wannan tsarin ba. Tsari ne da ya musu ya daidai da tafiyar su, kuma suka tabbatar idan tsarin ya kai labari, su ma za su kai labari. Ka shiga cikin birnin Kano da ƙauyuka, akwai zargin mutane da yawa daga hukuncin kotun tribunal zuwa hukuncin kotun appeal ɗin nan da aka gabatar. Sun haɗi zuciya da yawa, wasu sun mutu, wasu suna asibiti. Akwai wannan zarge-zargen. Me ya jawo? Saboda ƙauna ta kai ƙauna, mutum ya yarda zai iya rasa ransa akan wanda yake shugabantarsa. Shi yasa al'ummar jihar Kano suna nan sun kasa sun tsare, suna jiran su ga abin da za a yi, kuma suna kai ƙara wajen mahaliccinsu ganin cewar ba a yi musu abin da ba shi kenan ba. Abin takaici ƙwarai da gaske shine na ga wani mutum yana magana, ina ji da sunan malinta, yana cewar idan talakawa za su fito su yi zanga-zanga, kar su yadda su fito su yi zanga-zanga sai Kwankwaso ya fito ko Abba Gida Gida ya fito, sannan sun sawa 'ya'yansu a gaba, sannan su zo a yi zanga-zanga da su. Babu shakka ba malami ba ko wanda bai taɓa raɓa harkar abin da ya shafi harkar almajirta ba, bai kamata a ji wannan maganar a bakinsa ba, domin magana ce mara tushe, magana ce mara hikima, magana ce mara hujja, magana ce da ba ta da makama.
Amma baka ganin fitowa zanga-zanga yana nuna cewa akwai waɗanda za su fake da ita domin cutar da al'umma?
Mu ba ma maganar cutar da al'umma, da akwai abin da ya shafi maganar cutar da al'umma a zuciyarmu, da ma ba mu shiga Kwankwasiya ba. Magana ake ta zanga-zangar lumana, dokar ƙasa ta ba da dama a fito a yi zanga-zangar lumana. Kuma mu al'ummar jihar Kano, mu 'yan Kwankwasiya, duk Najeriya in kana neman 'yan siyasa da suke siyasa salin alin ba cutar da kowa, to mu ne number one a wannan ƙasa tamu. Domin mai girma Sanata Kwankwaso yana gwamna 99 zuwa 2003, aka yi canjin gwamnati, aka ansa a hannunsa, ba a kashe ko ɗan tsako ba. Ya bar Sanata Shekarau, aka zo 2007 aka yi zaɓe ya faɗi. Mu mun yadda ya faɗi, mu 'yan Kwankwasiya, aka yi kashe-kashe, aka ɓadda rawuka, aka ce dole sai ya koma. 2011 ta zo, kafin mai girma Sanata Kwankwaso ya ƙara ansar gwamnati a hannunsa, sai da rawuka suka salwanta. Da mai girma Sanata Kwankwaso ya zo 2011 zuwa 15, ya gama gwamnati ya danƙa ta a hannun Ganduje, ko ɗan tsako ba a kashe ba. In kana neman mutane masu neman zaman lafiya, to 'yan Kwankwasiya su ne kan gaba a wajen ya za a samu lafiya da zaman lafiya, domin su suke da arziki da abubuwan arziki a wannan jiha, sun fi kowa gudun a tada fitina a wannan jiha. Shi wancan mutumi da yake buga misali da cewar idan zanga-zangar gaskiya ce da sunan malinta, wai 'ya'yan Kwankwaso su fito. To da yana lissafi da ƙwaƙwalwa ko kuma da kalkuleta mai ba da cikakkiyar amsa, da bai yi wannan maganar ba. Domin abin da yake faruwa, idan an kori gwamnatin mai girma Injiniya Abba, aka rufe asibitoci kamar irin su asibitin Hasiya Bayero, ba na jin a 'ya'yan mai girma Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko Abba Gida Gida akwai ɗaya daga cikinsu da aka taɓa kaiwa asibitin Hasiya Bayero. Idan aka zo aka rufe mana makarantunmu wanda 'ya'yan talakawa suke zuwa suna yin karatu a ciki, ba wani ɗan mai girma gwamna Injiniya Abba ko ɗan gidan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da wannan abin ta shafa. Idan harkar daba da sace-sace suka dawo, a sa wuka a soka maka, a anshe wayarka, a kashe ka, tunda ake ba da report an sokawa na wuka an ƙwace wayarsa, ba na jin akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan irin wannan manya-manyan da irin wannan ibtila'i ya shafa. To ashe zanga-zanga mu 'ya'yan talakawa da idan yau mai girma Injiniya Abba aka ƙwace kujerarsa ya tafi, mu ne za a rufe asibitoci mu ɗanɗana kuɗar mu, mu ne za a rufe makarantu mu ɗanɗana kuɗar mu, mu ne za a rasa samar da tsaro mu ɗanɗana kuɗar mu. Mu zanga-zangar lumana ta kama, ba su 'ya'yan mai girma Injiniya Abba ba, domin ko nawa aka mai da kuɗin school fees, in Allah ya yarda 'ya'yan mai girma Sanata Kwankwaso da 'ya'yan mai girma Injiniya Abba za su iya biya, za a iya biya musu, za su je su yi karatunsu. Ashe zanga-zangar lumana 'ya'yan talakawa ta kama, Ba waɗancan ba. Tun daga kan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jagororinmu a fuskar gwagwarmaya, ita dai zanga-zanga ai ɓangare ne na gwagwarmaya. Sun yi tasu, sun yi ta 'ya'yansu, sun yi ta jikokinsu nan da hawa 20 ma, saboda mutanen da suka ba da rawukansu, suka tsaya suka yi karo da azzalumai, suka yi fito na fito, ba wanda a cikinsu bai yarda ya rasa ransa kafin ya kai inda ya kai ba, kuma da ya kai me yayi? Magana ce ta a bawa talakawa 'yancinsu. Yanzu kafafen yaɗa labaran ku, yaushe rabon da zuwa ce ana neman gudunmawar magani, kuɗin magani a asibiti, ko ana neman gudunmawar kuɗin school fees a makaranta? Kana kallon yadda aka biya wa ɗaliban Bayero kuɗaɗen makarantarsu, kana kallon yadda aka bi makarantu, wasu aka ce a ba da rabi-rabi, wasu kuma gabaki ɗaya ma aka ce bayan Bayaron kanta duk 'ya'yan talakawan jihar Kano za a biya musu. Yau idan an kori wannan gwamnati, ina ruwan ɗan gidan mai girma Injiniya Abba? Ina ruwan ɗan gidan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Babu shakka abin baƙin ciki ne, abin takaici ne mutum da sunan malanta ya fito ya irin wannan da'awar wanda yake ba a fagen ilimi ba, a fagen rayuwa kanta mai kyakkyawan tunani bai kamata ya ba, domin lissafin nasa bai fita ba. Zanga-zanga akwai wanda ta kama, wayanda ta kama su ya kamata su yi, amma ana kiransu da su yi zanga-zanga ta lumana kamar yadda ba a san mu da tada tarzoma ba. Sannan kuma shi fa da'awar ka zo ka ce wai mutane su bari a zauna lafiya, aiki ne na malami, wajibi ne malami yi wannan aikin. Domin me? Allah Maɗaukakin Sarki ya la'anci Yahudu ne saboda idan sun ga ana ba daidai ba, ba sa yin magana. Allah yana cewa a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki, kanu la hauna an munkarin fa'aluhu la bi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ya tsine wa irin wannan aikin. To menene almunkar? Wai yanzu malamai abin da suka ɗauka almunkari shine yarinya ta zo ta kafa kyamara a TikTok ta rawa, shikenan a nan munkari ya ƙare, ko 'yan Kannywood su shiga fim su rawa, a nan munkari ya ƙare? Ina so in tabbatar muku da cewar a cikin munkaratu, abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki baya son su, baya goyon bayan su, wannan a nauyi ba su fi nauyin kilo 1 ba idan ka haɗa da zuwa ka tadda mutum da kayansa ka zalunce shi zulman wa udwanan. Wannan zaluncin ya ninninka laifin yarinyar da za ta shiga TikTok ta rawa sau 100,000, domin laifi ne da idan mutum ya shekara 100 yana raye-raye wanda suka saba al'ada, suka saba addini, laifi ne tsakaninsa da ubangijinsa. Yau ɗin nan in ya ce ya tuba, Allah zai yafe masa. Amma babu yadda za a Allah ya yafe haƙƙin wani akan wani. Kana malami ka ce ai wai kana kiran a zauna lafiya, amma ba ka kira da a yi adalci. Shi rashin zaman lafiya mafi yawanci abin da yake kawo shi rashin adalci ne. Abin da ya kamata ka fara kira shine a yi adalci, domin adalci shine zai kawo zaman lafiya. Duk inda ka ji ana cewar a zauna lafiya, idan ka tafi zaka ga menene yake ƙoƙarin kawo rashin zaman lafiyar nan, yin adalci.